Sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, shiri da muke gabatar muku na Dandalin Sha'irai, wanda Itaciyar Faida TV ta saba kawo muku shi duk mako. Alhamdulillahi, wannan mako mun yi babban kamu inda muka kamo jigo daga cikin 'ya'yan Shu'ara'ul Islam na jihar Gombe, ɓangaren agaji da kuma ɓangaren waƙa gabaki ɗaya. Ba tare da na cika mu da surutu ba, zan so in sada ku da shi wannan babban baƙon namu domin ku ga da wa muke. Bismillah, za mu so ka gabatar mana da kanka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka ce in gabatar da kaina, sunana dai Muhammad Adawu Musa, wanda aka fi sani na da Adawu na Allah. Kamar yadda shi ɗan uwa yayi bayani, ni ɗan agaji ne na Jama'atu Shu'ara Islam, sannan kuma ina daga cikin ƙananan sha'irai na wannan ƙungiya ɗin.
Wannan tawali'u kenan. Kamar yadda ka gaya mana sunanka, Muhammad Adawu. Mutane masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji takaitaccen Malam Muhammad Adawu. Shin wane ne Malam Muhammad Adawu?
To, assalamu alaikum. Kamar yadda bawan Allah ya min tambaya, kamar yadda nace sunana Muhammad Adawu Musa, ni asali na ɗan Adamawa ne. Ina kuma jihar Tundo, wanda ƙauyenmu kuma a Tundo shine Cito, wanda muke ɓangaren Lamurde Local Government. To, mun ƙauro dai garin Gombe 2002, muka ƙauro wannan jiha ta Gombe. Sannan na yi makarantar primary school ɗina, Idi Primary School. Sannan na yi secondary school a Kwaini Islamist wanda take Bolari. A wannan wajen ne na yi ƙoƙari da irin abubuwa da Allah ya ba mu. Daga ciki dai malamin da ya koyar da ni a wannan makaranta, wanda har na yi sha'awa na shiga wannan harkar yabo, shine Alhaji Barhama Adamu da Banda. Ya koyar da mu English language a Kwaini Islamist. To, daga nan ne dai duk inda ya zo kan ɗan muna ƙasidu, haka muna ɗan bugawa a benci. Ana ɗan bugawa daga cikin 'yan uwa, ana ɗan buga katako yana mana ƙasidu. To, bana manta muna waƙa da take ciki na Sayyida Halimatu Sadiya, wanda aka muna yare Halimatu Sadiya ɗan Amina, da sauran dai waƙoƙi da yawa haka yakan yi mana amshi da su Uban Zainaba da sauran dai waƙoƙi da yawa. To, lokacin muke ɗan yi. To, sai ya kasance duk inda muka je zai yi majalisi, muka halarci wannan majalisi nashi.
A taƙaice dai Alhaji Barhama ya koyar da kai a wannan makaranta.
Ya koyar da ni a Kwaini sosai.
Na. To, ɓangaren karatun addini kuma fa?
Eh, ɓangaren karatun addini na yi makarantar allo a Zawiyar Modibbo Tijjani Damsa. A nan na yi karatu tun mahaifinsu yana farko shi ya fara koyar da mu. Allah ya mai fati ya rasu, sannan 'ya'yansa suka ci gaba da koyar da mu a wannan makarantar. A nan na yi sauka, sannan na tafi kuma Potiskum, na je na yi karatu a can ma. Na samu abin da samu, na dawo nan na sake sauka a wannan zawiyar tamu mai albarka ɗin.
Kamar yadda ka faɗa mana a cikin takaitaccen tarihinka, sai ka ba mu ma har abin da ya baka sha'awa ka fara yin wannan waƙa.
Gaskiya ne.
So, amma a lokacin da ka yi nufin ka fara yin waƙa, tun da dama malaminku a makaranta yana koya muku, shin akwai wani wanda ka samu ne ko kuma kawai fefa da biro ka samu kawai ka yi ta jero waƙa?
An yi gwagwarmaya gaskiya, an yi gwagwarmaya sosai. Daga ciki dai akwai Muhammad Sani Abubakar, akwai Abdulwahabi, akwai Muhammad Mai Barhama wanda ake cewa shugaba, akwai Muhammad Sani Sakatare, akwai Faruku, akwai Isa wanda ake ce mai Zakir Isa. To muna zaune dai a unguwa uku sosai, dukan mu muna sha'awan ƙasida, amma kuma ba mu da ubangida. Sai dai mu zauna, mu zauna, ya za a yi, ya za a yi. To ni ina tare da Barhama Gombe, sannan shugaba Mai Barhama yana tare da shi. Amma kusan lokacin duk wanda muke tare da su ba sa tare da shi. Sai shugaba ya ce to zai yi ƙoƙari ya je ya gana da Barhama Gombe. Da ya je ya gana da Barhama, Barhama ya amince, sai ya tattara mu gaba ɗaya kai mu gare shi. To a lokacin da ya yi Abdulwahab da su waye aka ɗan yi waƙoƙi, kowa ya yi abin da ya nashi na yabon Manzon Allah. Aka fara. To a lokacin da muke yi, muka zo muka samu Barhama, sai ya ce to mu mun dawo 'yan itaciyar faida. To lokacin ana itaciyar faida ne. Ana cikin itaciyar faida. Duk wani taro in ya tashi za mu yi na tsallake anguwa uku a garin akan yi shi a ƙofar gidanmu. Nan muke yin ƙasidu, a zo a yi taro mu kira Malam Barhama da jama'a su da komai, a zo a taro a ƙofar gidanmu. Amma kafin wannan lokacin akwai wanda bana manta da shi, irin Naziru Kundin Bege da Ishewu Ɗan Aljanna. Su ma sun yi gwagwarmaya wajen koyar da ni wannan ƙasidu ɗin. Dan kusan shi sai Wannan kundin bege Naziru yana da studio. Kusan abubuwa kyauta za mu je a mana kiɗa, a yi mana editing. Dan ya yi editing sosai. Dan ni har yau ban da gwani wajen editing da ya wuce Naziru. In wajen kiɗa ne kuma ba wanda gwani da nake da shi irin Musa Askon. Sai Matashi, Usman Matashi. Dan ko babu kuɗi zakan je su mana kiɗa, su mana aiki.
To a wannan lokaci da wayannan mutane da ka lissafo suka taya ka wajen gwagwarmaya na rubuta ƙasida har aka kawo mataki da ake a yanzu. Shin wace ƙasida ne ka fara rubutawa?
Kasida wadda na fara rubutawa, na fara da kasidun makarantu ne wanda aka taya ni daga ciki. Akwai waƙar Madrasatul Modibbo Tijjani muke ta murna da ranar haihuwar shugaba ɗan Amina. Sannan akwai Madrasatul Modibbo Tijjani ga mu mun fito murna dai muke da maulidin ɗa Mustapha. Akwai kuma Madrasatul Modibbo Tijjani take murnar haihuwar manzo ɗan Abdullahi ya ɗaki. Duka mun yi. To bismillah Allah sarki wanda ya yi manzon mu aiki. Alihi ƙasa har da sahabai. Duka dai da sauran waƙoƙi, saboda tsofin waƙoƙi ne wanda gaskiya an kwan biyu a kansu da makaranta. Sai wannan shine daga nan abubuwa ta ƙarfi in mun rubuta mu je mu samu Man Barhama ya duba mana yayi yayi, sannan mu je studio mu yi aiki a kai. Ƙarshe dai daga ciki muka yi waƙoƙi su shugaban gaba ɗaya. Waƙoƙin dai suna da yawa gaskiya. Waƙoƙi wanda muka yi da yawa.
A yanzu a taƙaice kana da waƙoƙi kamar guda nawa?
Aƙalla dai waƙoƙi zuwa yanzu wanda na yi aƙalla za su kai waƙa 15 ko fiye da haka. A taƙaice dai.
Sai dai me yasa idan aka tambaye ku waƙoƙin ku sai ku rinƙa ragewa?
Ba wai ana ragewa ba ne, abubuwan ne ka san lokacin da muke da ƙuruciyar mu sosai abubuwan muna ba da himma matuƙa sosai a kai. Amma irin yanzu wata nauyin ta ƙara tara wata nauyin. To kusan yanzu bana yin waƙa sai zagaye. Kasida in zan yi ta na Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam sai zagaye. Wani lokaci ma sai ana gobe zagaye da daddare. Wani lokaci a cikin studio, wani lokaci a gidana. Matana ma Allah ya saka mata da alkhairi. Don kusan tana taya ni, tana da kaifin basira sosai akan lamarin abu. Wata ran mukan zauna in na yi can sai ta dawo da ni nan ma. Za ta taya ni mu yi dai a samu a je a yi. Dan ita ma yanzu ina ga kasidun da ta yi kusan yanzu gaskiya ita ce ta ƙirƙira kasidun. Don duk shekara tana yi kasidunta sosai, ta yi na sanya da faɗo na abubuwa kasidu da yawa, duk shekara tana yin kasida na zagaye. Don tare muke fita da ita zagaye. Kusan yanzu kasida da nake gaskiya sai zagaye zagaye duk shekara nake yin ta.
Masha Allah. Sai ji a wannan harka na yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam akan samu nasarori. To shin daga fara zuwa ƙasidar ka zuwa yanzu wacce nasara ka samu?
Gaskiya alhamdulillah. A sha'anin ƙasida na yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da nake yin shi gaskiya na samu girmamawa a gurin mutane daban-daban. Wanda duk inda na shiga za a gani a ce wancan mawaƙin Manzon Allah ne, wancan mawaƙin Manzon Allah ne, wancan mai yabo ga Manzon Allah ne. Kusan duk inda na shiga gari za ka ji ana Ada'u na Allah. Wannan kaɗai ma godiya ne ga Allah. Sai dai mu ce ba komai ba, sai dai mu ce alhamdulillah. Abubuwa kuma da aka samu gaskiya ba su misaltuwa. Irin hidima, dan ina ga na yi kasidu na bidiyo album ya kai ƙwaya bakwai. Bidiyo wanda na yi ya kai ƙwaya bakwai. Wanda kuma mun yi taron a wannan ƙofar gidanmu wanda Alhaji Ibrahim shi yake jagoranci. Kuma ana itaciyar faida. Eh, mun yi bidiyoyi sosai wanda kuma an samu alheri sosai. Dan sanadin kasiduna Allah ya bani mata ma. Alheri ne kasidun da ta ga ina yi, ita kuma duk duniya ba wanda take so irina. Ba don kuma ba saboda soyayyar Manzon Allah. Wallahi akan wannan kasidun na mata na ta yi ruwa ta yi tsaki. Na sha artabu sosai saboda wannan abun Allah ya bani. To wannan kaɗai ma zan ce jaraba da na samu ta wannan abu na same ta alhamdulillah. Ci gaba ne sosai.
To duk abun da akan samu nasara kuma ƙalubale yakan biyo baya. Wani lokaci kuma akan tadda ƙalubalen ma ne ma kafin nasara. To a wannan harkoki da ka fara akwai wani ƙalubale da ka samu?
An samu ƙalubale sosai.
Kaman?
Sosai ƙalubale a harkar kasidu. Don kusan zan ce a family na gaskiya 'yan izala sun fi yawa. Irin yayu da mai babanmu da zan ce shine ɗan ɗariƙa. Amma kuma lokacin baya ba mu gudunmawa sosai. Dan ina ga a shekara 3 nan ne babanmu yake ba mu gudunmawa 100%. In lokacin maulidi ya ce ya ba a ga ana shirye-shiryen maulidi ba, ya kaza. Da kuma majalisi ba a cika bari ya yi ƙofar gidanmu ba. Amma mahaifinmu ya ba da irin yayu, akwai wanda ya kira ni in jari nake so. Dan akwai wanda yanzu ya kira ni a yayuna in zan bar harkan yabo in bar harkan ɗariƙa ɗariƙa zai ɗau jari ya ban. Wanda zan kama kasuwanci, na ce Allahn da ya bashi shi zai bani.
Harkar ƙasida kuma yanzu muka fara, ba mu yi komai a cikinta ba. Gaskiya mutane da yawa, don da yawa a unguwa wasu wanda ba sa cikin abun cewa suke duk sana'ar da nake, duk abin da na tara da maulidi ya zo yake ƙarewa, sai in dawo bani da shi ina zaune.
Ya ƙare.
Ni kuma wallahi tallahi summa tallahi ko ba na tana da komai akan shirin maulidi. Ran da maulidi ya zo ya tunkaro ni, sai Allah ya buɗe min hanyoyi, sai mu yi maulidi, mu yi shirye shiryen zagaye. Dan zagaye ma ba ma shirye shirye, saura kwana 3 4 zan fara shirye shiryen. Ka ga mai kai ɗinki na kai ɗinki. Ƙalubale gaskiya ina samu sosai a gurin 'yan uwa wanda muke tare da su. Gaskiya muna samun ƙalubale sosai akan lamarin yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kullum a shehin mu abin da yake cewa ka tsaya ka nemi ilimi. Kullum yana kwatance da Barhama. Ya ce Barhama Gombe yana tafsiri, kuma mawaƙi ne na Manzon Allah, kuma yana nan yana kare martabar ɗariƙatu Tijjaniya wanda ake don kwana na shehi na sai da ya kira ni ya ce in ka je ka gaishe da Barhama, ka ce mai muna mai godiya, muna ganin abubuwan da ake a media wanda ba za mu iya ce mai komai sai dai mu ce Allah saka da alkhairi, Allah saka mai da alkhairi. Ƙarshe ma ce kai in bashi lambar sai ya kira shi. Na ce to sai dai ya tura masa text, sai ya ce wannan, kuma har ya kawo 'ya'yansa ma yanzu makarantarsa. Yanzu akwai 'ya'yan Barhama Gombe a zawiyar mu Modibo Tijjani Damsa, 'ya'yansa maza dukansu suna zawiyar mu, a nan kuma suke karatu.
Masha Allah. A wala ɗauna Allah, a cikin waƙoƙinka da ka faɗa waɗanda ka yi, shin wacce ce wacce ta fi yawo?
To gaskiya waƙar da ta fi yawo, wayannan waƙoƙin makarantar sun yawo sosai fiye da inda baka tunani, ƙauyuka da gurare daban-daban. Da ni har Kano na je na ji wannan waƙar. Amma waƙar da kuma take tashe kwanakin baya can 2017 zuwa yanzu shine remix ɗin da na yi na Ƙarshen Daɗi, wanda ƙarshen daɗi samun daɗi ɗan Aminatu manzon Allah. To bismillah rabbi Allah magagin dukkanin halitta, wanda ya sami nisan ma'aiki ta mamaye dukkan zuciyata. Ba ni basira rabbi Allah na yo waƙa a cikin fahimta, na yi nufin begen ma'aiki, ya Allah ka ciran kasala. Da Shattijani majinginar mu dole na saka a baituka na, Shajjilani jinin ma'aiki na gaishe ka na annabi na. Da Shak Islam Barhama kenan san ka ya mamaye zuciyata, Shehu Kabiru Modibbo Tijjani mai tsantsar ƙaunar Rasula. Shi manzon mu yana da kyawun hali sannan ga tausayawa, ga jinƙan bayi gare shi da Rasulu bai gazawa, ga haƙuri marashin misali gun sama aiki bai gazawa, ya share kukan halittu Rasulallahi Ubangidana. Suna nan akwai su waƙoƙin da yawa a ciki.
Eh, to ai da ka fara yi ma sai muka ji kaman a ci gaba da yi kawai.
To gaskiya ai waƙoƙi da yawa, wannan waƙar ta zagaye gurare da yawa a cikin gari da unguwanninmu. Dan zan je wani guri majalisi zaka sun ce ita suke so a yi. Ka sa akwai duk inda ka je zaka ce in muna kaza. Za ka duk sanda aka tafi muka je waƙar makaranta da yake akwai ɗalibai wanda muke tare da su, wanda muka yi karatu da wanda kuma muka ɗan koyar ɗan aji 1, 2, 3 da muke koyarwa a makaranta. To duk inda aka je zaka ji an ce sa kaza, sa kaza. Sai wanda muka yi kuma sabuwa bana shine na zagaye ne. Eh.
Eh, Malam Ɗauna Allah, menene yake faranta ma rai?
Na'am. Manzon Allah. A kira manzon Allah ba abin da yake faranta min rai in ji an kira manzon Allah.
Eh, menene burinka?
A burina a rayuwa ɗan adam ba a rasa shi da buri.
Na'am.
Burina a ce na fi kowa iya yabon manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na fi kowa iya yabon manzon Allah shine babban burina a rayuwa.
Na'am. Menene abin da ke ɓata ma rai?
A taɓa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk inda wanda zai taɓa manzon Allah bana tare da shi. Duk abin da zai jawo ka taɓa manzon Allah bana tare da kai. Eh.
Eh, ba ka tare da shi.
To duk wanda zai taɓa manzon Allah bana tare da shi.
Yauwa, to ai na ji kana cewa ba ka tare da kai kuma kana ba ka tare da shi.
Duk wanda zai taɓa manzon Allah bana tare da shi.
A to alhamdulillahi, masu kallon mu da sauraron mu, kuna cikin wannan shiri namu mai albarka na Dandalin Sha'irai wanda Itaciyar Faida ta saba kawo muku, inda muke tattaunawa da Sayyidi Ɗawu na Allah, wanda ni Mahmud Hashimu mai hasken rayuwa, sarkin yaƙin Alhaji Barhama Adamu Damanda, na saba gabatar muku da shi duk mako. A barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. A Sayyidi Ɗawu na Allah, daga kusa da ƙarshe, shin wane kira za ka yi wa ga 'yan uwa sha'irai, musamman matasa sha'irai da suke tasowa yanzu, wasu kuma suna so su fara harkar shi'iri, shin wane kira za ka yi musu?
To kamar yadda ɗan uwa ya tambaye ni shawari, gaskiya akwai ƙalubale a gare mu sha'irai musamman na jihar Gombe da muke zaune. Yana da kyau duk abin da ya haɗa mu na hidima akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu tsaya mu haɗa kanmu.
Mu daina gaba da juna. Duk abin da muke yi akan ƙasidu na Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, muna yi ne don Annabi ya karɓa kuma mu kasance tare da shi. To yana da kyau duk wani masoyin Manzon Allah, duk wani masoyin Manzon Allah mu haɗa kanmu guri ɗaya, mu yabi Manzon Allah. Shine ina ga fata da zan musu, mu haɗa kanmu, mu tsaya guri ɗaya, mu daina raba kai. Saboda ita shi yasa Shu'ara'u, Sharif Rabiu Usman Baba ya kafa Shu'ara'u saboda haɗin kan sha'irai. To yana da kyau mu sha'irai ɗin mu tsaya mu haɗa kanmu. Eh, mu haɗa kanmu. Shine kiran da zan ma ƴan uwan mu sha'irai, mu haɗa kanmu sosai akan lamarin Manzon Allah.
Eh, zan tambaye ka cewa kana da mata ne ko baka da mata, kuma sai ka gaya mana, sai na tuna ɗazu ka faɗa har da irin gwagwarmaya da ake yi.
Ina da
To shin kana da 'ya'ya ne?
Wallahi ban da yaro ko ɗaya, amma ina da mata da yanzu muna neman shekara 4 da auren insha Allah.
To masha Allah.
Eh.
To a misali sai matarka ta haifi ɗa namiji, wane suna kake burin sa?
Ai ba a misali ba, mun riga mun gama tsara sunayen mu.
Na.
In dai Allah ya bata.
Na.
In Allah ya bata namiji muna da Ahmad. In Allah ya bata mace muna da Fatima.
Na.
Mun riga mun gama wannan tsarawan, suna da in dai da rai da lafiya.
Kamar shi mai gabatarwa kenan ba za masa takwara daga
Eh, to yanzu akwai takwaran da muka ajiye wayannan ɓangaren Manzon Allah da yarsa Sayyida Fatima da sauran sahabbai, wannan tsarin muka tsaya a kai. Takwaran da muka ajiye Ahlul Baitin nan su ne muka tsaya a kai.
Na.
Eh, kamar tambayar da kamar zuwa, akwai waƙa mun ban manta ba da muka yi na Itaciyar Faida.
Na.
Kamar a baya na so a ce ya kamata a ɗan sa ko baiti ɗaya wanda muka yi: sha'irai masoya, ku buga mana tamburan Ɗaha Almukutari, itaciyar faida ta Gombe take yaban Ɗaha Almukutari. Har na yi wani baiti a ciki: assalamun alaikum ya ku sha'irai masoya zona, a ɗawo ne na Allah nake ta yabo gunku. Tsohuwar waƙa ce ita ma gaskiya, waƙar an ɗan kwana biyu a cikin ta sosai.
Eh, da yake waƙar juma haɗaka ce ta wanda muka yi na yara Alhaji Barhama Adamu da Manda.
Wanda muka yi ta ta farkon lokacin haɗaka ce da muka yi na sha'irai.
Eh, wannan waƙa ta juma, ni ma sai yanzu nake tuno da fara.
Tana ta Da akwai ta gaskiya sosai.
Yawwa. So wani abinci ne ka fi so?
Ɗan adam kenan. Ni fa abincin da na fi so, ba abincin da na samu ni ba na ɗeban san dai ina jin yunwa.
Na. Eh.
Eh, abincin da na fi so duk wanda na samu ya nuna ni cin shi nake.
Na. Amma akwai abincin da kake da burin ko da a ce idan aka je can aljanna a ce kana ci?
To, na fi son ɗan samu sakwaran nan dai kawai. Eh, na fi son ɗan samu sakwara da miyan stew mai kyau.
Yawwa. To alhamdulillah, wannan ina ga za mu tsaya a wannan guri, sai mu je a abu na ƙarshe, shine wane fata za ka yi wa wannan channel namu mai albarka na Itaciyar Faida TV?
So alhamdulillah, wannan tasha na Itaciyar Faida TV da muka ziyarta, muka zo mu muka tsaya aka hira da mu akan lamari na Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba abin da za mu ce mata sai dai mu ce Allah ya saka wa wannan tasha da albarka da mutanen cikinta da abokan aikinta. Allah kuma ya ƙara ɗaukaka ta, ya ɗaukaka ta, ya ɗaukaka ta a duniya gaba ɗaya. Saboda tashar da za ta zo ta ɗauka ta yi hira akan janibi na Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam tasha ce ba ƙarama ba. Muna fatan alheri a wannan masu tasha da wanda duk ya sa hannunsa a cikin gudunmawa na wannan tasha. Allah ya buɗa musu dukkan abin da suke nema na duniya da lahira. Albarkacin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam.
A duka duka masu kallon mu da sauraron mu, a nan wannan shiri na Dandalin Sha'irai ya zo ƙarshe, inda muka tattauna da Sayyidi Addawu na Allah, jigo daga cikin sha'iran Shu'ara'ul Islam na jihar Gombe, wanda ni Mahmud Hashimu mai hasken rayuwa, sarkin yaƙin Alhaji Barhama Adamu da Manda, na shirya na gabatar. A madadin ni kaina da injiniyan da ya lura mana da kayan aiki, wato Sayyidi Abdullahi Sabo Alfaida, nake mana sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.